A cikin shirin namu na yanzu za ku da cewa wani matashi ya rataye kansa bayan da mahaifansa suka yi masa nasiha kan neman kuɗin da yake tafiya kudancin wannan ƙasa.
To sai suka ce mu ayi sun ga ya shiga ɗaki. Ina leƙa na taɓa shi na ce ina lanin ba.
Abin mamaki baya karewa a duniya, kuma Allah mai yanda ya so a lokacin da ya so, an haifi wani alade mai fuskar mutum. Shi kuwa wani mazaunin gidan gyaran hali ne ya lashe gasar karatun Alkur'ani mai girma da aka shirya a birnin Kano. Yau ma ai na nan tafe da ci gaban labarin garin nan na sirrin ɓoye, amma sai mun kawo muku fannin nan na aiki da sani. Waɗannan da ma wasu rahotannin duka na nan tafe ta cikin wannan shiri na yau da gobe. Masu sauraro, sai ku biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na yau da gobe. Shiri ne dai da ya saba kawo muku labarai masu ban al'ajabi gami da tajibi da ban haushi. Wasu lokutan ma mukan yi muku taliki kan abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye. Yau ma Aliyu Adamu Gwaram ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Sai dai yau ma kafin mu tsinduma cikin shirin yau da goben gadan-gadan, muna sake tunawa al'umma cewa ka zauna da mutane lafiya kuma da zuciya ɗaya, sannan kuma kada ka sake ka yaudari wanda ya aminta da kai, saboda ita aminta tamkar tangaran take, idan ya fashe baya taɓa dawowa daidai. Bayan haka, kada ka shirya wa kowa makirci, saboda idan ka shirya mummunan makirci zai iya dawowa gare ka a kowane irin lokaci, domin kuwa masu iya magana na cewa shi fa sharri ɗan aike ne. Don haka yana da kyau ka yi kyakkyawar mu'amala da kowa, sannan ka kyautata wa kowa, saboda Allah subhanahu wata'ala ya dube ka da rahamarsa madaukakiya. Muna roƙonka ya Allah, ka wanke zukatanmu daga mugun nufi ga 'yan uwanmu, da fatan Allah ya sa mu dace.
Allah ya jaraban da larura ta kansa a kunne. Na yi iya bakin ƙoƙari na, jama'a sun taimaka yadda ya kamata, kuma an yi ƙoƙari, kuma har yanzu ana kayi. To amma har yanzu ban ci nasara. To shine kuma yanzu na ce bari in je gidan rediyo in nemi gudunmawa abin jama'ar Annabi wanda Allah ya sa ina da rabo za a yi min aikin nan. Allah ya yi mun, an taimaka mani fi sabilillahi. An ce da ni kuɗin aiki miliyan 1 ko sama da haka. To kuma Allah bai hore min ba, komai na ya ƙare, da yan uwana ma na ƙara da yi.
Kuma yanzu ta sami ciki ta haihu, ba ni da abin da zan kai mata. Taimako, a taimaka min in mata abin da ake yi.
Waɗannan muryoyi da kuke ji, masu sauraro, kaɗan ne daga cikin mutanen da suke zuwa wannan gidan rediyo na Freedom daga garuruwa daban-daban ɗauke da lalurori da niyyar neman taimako, kama daga masu matsalar rashin lafiya a kansu ne ko kuma kan iyalansu, da matsalar rashin abinci da za a sa a bakin salati, da kuma waɗanda suke zuwa don neman taimako na zan yi aure ko kuma zan aure da ‘yata ko ɗana. Akwai waɗanda su kuma suna zuwa ne dalilin ibtila'i na gobara da ya same su, kai har ma da waɗanda bashi ya narke musu a kaya ya hana su sukuni. Kamar dai yanda wasu daga cikin masu sauraro suka sani, shi wannan gida mai albarka aikinsa shine saka muryoyin waɗannan bayan Allah, amma kuma ba shi ne yake da ikon share musu hawaye ba. A wasu lokutan ma har shakkun ɗaukar muryar mutum muke yi sakamakon yadda muke ganin al'umma da mahukunta ba su cika tallafa musu ba. To amma fa mun sani a wannan jiha ta mu ta Jigawa mai albarka akwai hukumar ba da agajin gaggawa da rage raɗaɗi da ba da tallafi ga al'ummar jiha, wanda shugabanta Dr. Haruna Mai Riga yake jagoranta, da kuma ma'aikatar mata da walwalarsu, wanda kwamishinar ma'aikatar Hajiya Hadiza T. Abdulwahab ke jagoranta. Waɗannan ma'aikatu guda biyu na ɗaya daga cikin ayyukansu tallafa waɗanda suka tsinci kansu cikin jarabawar rayuwa da nufin rage musu raɗaɗin halin da suka faɗa, kama daga maza ne ko mata. A baya dai waɗannan hukumomi guda biyu, masu sauraro, kun san irin rawar da suka taka wajen taimakawa al'ummar wannan jihar, ta yanda da zarar mun saka muryar neman taimako za ga sun kawo nasu tallafin. Wani lokacin ma su ne suke kawo irin abubuwan da mutane suka fi koke a kai. Mu ma kuma karin kanmu idan an zo da neman taimako mukan tura su kai tsaye daga wannan gida a kuma share musu hawaye. Yanzu ma dai ba mu ce waɗannan ma'aikatu guda biyu ba sa taimakawa al'umma ba, amma dai ya kamata a ƙara fiye da yadda ake yi a yanzu, saboda mun lura yanzu kamar al'ummar ta fi faɗawa halin kaka na kayi na buƙatar taimakon. Idan Allah ya kai mu shirye-shiryenmu na gaba, za mu je waɗannan ma'aikatu biyu domin shiga tsakani ta yadda za mu haɗu guri ɗaya mu tallafawa masu neman taimakon.
Mai sauraro, ba ma iya su mahukuntan ba, ko da 'yan kasuwarmu da 'yan siyasarmu da kuma waɗanda hannunsu ya cuɗi bayansu a wannan jiha da ma makota, su ma suna jin duk irin koken da waɗannan bayan Allah ke yi. Amma kuma kowa sai ya yi shiru ya dunkule hannunsu ya kasa kawo nasu taimakon idan aka kwatanta da takwarar tashar mu da ke birnin Kanon Dabo, ta inda da zarar wani ko wata ya nemi taimakon al'umma za ka ji yadda ake rige-rigen tallafa masa. Mu ma kuma a nan na tabbata idan mun daure za mu iya koyi da abin da suke kai har ma mu ce su, tunda da yawan mu mun san alkhairan da ke tattare da taimakon musulmi ɗan uwa, sannan kuma duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi ta yadda baya tsammani, kamar dai yadda Malam Umar Abbas Jahun ke bayyanawa.
Babu shakka Malam Aliyu, wannan yanayi da muke ciki na rayuwa a yau yanayi ne da ya kamata dukkan uwa musulmai mu ƙoƙari mu ga cewa muna taimakawa. Domin Allah madaukakin sarki ne ya faɗa cikin littafin sa mai tsarki na Alƙur'ani yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Bi ma'ana ana son al'ummar musulmai su ringa taimakekeniya, su ringa agaza wa juna a wajen ayyuka na jin tsoron Allah da kuma ayyuka na takawa. Bi ma'ana dukkanin aikin da yake na yin da'a ga Allah ne, to sai a ƙoƙari a ga an taimaka wa juna, musamman Malam Aliyu rayuwar nan da muke ciki ta yau, wadda yanayin ya kai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin in mun duba Malam Aliyu yanda yan uwa musulmai ake rayuwa wajen ƙarancin abinci, yanda ake rayuwa wani lokacin ba a samu an ci na safe, an ci na rana, an ci na dare ba. To kuma gashi watan Ramadana yake tunkaro mu, watan da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da mu anfiqu, da ma'ana ku ciyar, anfiqu fi sabilillah, ku ciyar dan neman yardar Allah. Wannan ciyarwa Malam Aliyu ba ƙaramin tasiri take da shi a rayuwar musulmi ba.
Da fatan Allah taimaki mai taimakawa al'umma. Bari mu jingine wannan batu, mu koma birnin Kanon Dabo, inda hukumar kula da gidajen yari ta jihar Kano ta shirya wa fursunoninta gasar musabakar Alƙur'ani mai girma, har ma kuma aka yi wa waɗanda suka samu nasara kyaututtuka. Ga dai ci gaban labarin tare da wakiliyarmu Khadija Nasir Habib.
An shirya musabaƙar ce domin sauya tunanin fursunonin domin su zamo mutanen da al'umma za ta amfana da su bayan sun kammala zaman gidan yari. Mai magana da yawun hukumar gidajen yari a jihar Kano, CSC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa, ya ce an shirya musabaƙar ce domin kyautata halayyar masu zaman gidan yari. Ya bayyana cewa fursunan da ya lashe gasar yana tsare ne a gidan yarin Kurmawa, inda ya sami kyautar naira 100,000. Na biyu kuma a gidan yarin Goron Dutse yake tsare, kuma shi ma ya sami kyautar naira 50,000. Mutum na uku yana tsare ne a gidan yarin da ke Janguza, kuma shi ma ya sami kyautar naira 20,000. Da yake jawabi a wurin taron, shugaban ƙungiyar alarammomi Gwani Shu'aibu Shehu ya yaba wa kwantarolan hukumar gidajen yari na jihar Kano kan zurfin tunaninsa wajen shirya musabaƙar. Ya kuma yaba masa da sama wa tsararrun wuraren da suka dace domin gudanar da al'amuran addini da sauran abubuwan da za su inganta rayuwarsu. A nasa jawabin, kwantarolan hukumar Ado Inuwa ya bayyana godiyarsa ga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu bisa halartar gasar musabaƙar da kansa.
Bar shirin yau da goben ya koma jihar Kaduna, inda daren jiya ne wani matashi ɗan kimanin shekaru 25 mai suna Abba ya rataye kansa take kuma ya ce gagarin kunan a wata unguwa mai suna Island da ke gundumar Rigasa. Ga dai ci gaban labarin tare da wakilinmu Gali Wada.
Matashin mai suna Abba, mazaunin unguwar Island da ke Rigasa, ya rataye kansa ne a daren jiya bayan da aka nuna masa illar barin gida da yake yi zuwa kudancin Najeriya, wanda hakan ta sa ya yi wuf ya shige wani ɗaki kuma ya yi shiru, wanda bayan ganin shirin ya yi yawa ne aka leƙa domin duba halin da yake ciki, sai dai an tsinci gawarsa a rataye, ma'ana dai ya rataye kansa kuma ya mutu har lahira. Bayan isar mu inda lamarin ya faru a safiyar yau, mun tarar da iyayen yaron mai kimanin shekara 25, inda mahaifinsa mai suna Jibrin Sirajo ya bayyana mana yadda abin ya faru.
Jiya sai uwar ta zo tana mai dai faɗa irin wannan hakan, sai ya nuna ɓacin rai, yana nuna ai zai tafi zai gaban nan. Na ce a'a, kai dai namiji ne, in ma ka tafi Allah ke yayi. Kaman wasa da ya fito, sai na zo nan wajen na abin nan na ga da kan shi a ɗakin abokin shi, sai nake ce ma ai kan nan da uwar a ina Abba irin ni ai tun da ma riga wuce zo mu zauna mu hira. To sai suka ce mu ai sun ga ya shiga ɗaki. Ina leƙa na taɓa shi na ce ina Allah nan ban Allah ga abin da ya faru, ina ta salati.
Me ya me ku gani da ku shiga ɗakin?
Ya rataye kan shi ne.
Daga nan muka tattauna da kwamandan vigilante na ɓangaren, wato Mustapha Ibrahim, wanda ya bayyana mana yadda labarin ya iske su.
Muna shirye-shiryen fitowa haka sai ga kiran waya. Na je same su na tambaye su ake me yake faruwa, aka ce mun ga wani yaron ya rataye kan shi sakamakon mamashi ta mai faɗa.
Akan yana bin wasu abokanai wanda ba su dace ba, wai na wasu halayya wanda bai kamata ba. Wai wani fannin da aka mai ne, wai shine wai yake maganin cewa wai shi zai je, shi yanzu zai ma kwashe kan shi garin, kuma shi kuma neme shi ma shi in aka idan gawan shi in ma zai dawo sai da gawan shi ta dawo. Ko da zai reka wani uncompleted building haka cikin gidan kango, ko sai ya cire ko ya sa igiya haka ya rataye kan shi. To shi kuma sai fara ihu, ya nemi mutane aka zaka taimaka dai aka samu aka kwance yaron aka sauke shi, ko da za a kwance shi ma ya riga ya mutu. To mun nan take muka kirawo jami'an tsaro, muka kira su sarkin arewa da su waye waye, suka zo suka duba yanayin yadda abun yake.
Daga ƙarshe muka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, wato PPRO Mansur Hassan, wanda ya tabbatar mana da faruwar lamarin. Da fatan Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu.
Yanzu sai wajen saukar karatun Alƙur'ani mai girma, inda makarantar Ulumul Usuluddin Islamiyya da ke garin Gwaram da suke karatu tsakanin magariba da isha suka gudanar da saukar karatun Alƙur'anin ta karo na farko na ɗalibai bakwai. Ga ci gaban rahoton tare da wakilinmu Zubairu Umar Madobi.
Da yake jawabi yayin gudanar da saukar, Malam Usman Adamu bayyana mahimmanci da neman ilimi yake da shi yayi. Yarma ya ce wajibi ne akan iyaye da su riƙa lura da tarbiyyar 'ya'yansu.
Gaba ɗaya mu mun riga mun sani neman ilimi a cikin addinin Musulunci wajibi ne, tilas ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tarbiyyantar da mu, yana cewa neman ilimi ɗin nan wajibi ne, tilas ne, jazaman ne akan kowane musulmi namiji da kowace musulma ta mace. Sai kaga gaba ɗaya kusan yaran mu matan nan gaba ɗaya sun ajiye abin da aka ce su ringa sa na lullubi, sun koma sa gyale. Kuma manyan iyaye da manyan malamai da duk kowa da kowa yana gani an fita daga cikin ainihin doron karantarwa ɗin. Abinda kurin zai iya cire mana irin waɗannan abubuwa ɗin, karatuttuka irin na addini. Don girman Allah mu tsaya mu ga mun mayar da hankali akarmakalla. Don Allah a taimaka mana kamar yadda aka saba ana shajja'a mu akan mu lalle mu kai yaran mu zuwa makarantun nan, mu tabbatar kuma da sun tsaya sun yi wannan karatu din.
Shi ma a nasa jawabin, daraktan makarantar Islamiyu na ƙaramar hukumar Gwaram, Malam Bello, kira yayi ga iyaye da su riƙa bibiyar irin darussan da aka koya wa 'ya'yansu bayan sun dawo daga makaranta.
Muna kira ga iyayen yara da su zage dantse wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Su 'ya'ya amana ce, kuma Allah zai tambaye mu akan kiwon da ya ba mu. To 'ya'ya kiwo aka baka, ba kawai mutum ya kai yaro ya sa a makaranta shikenan ba. Aka riƙa bibiya yana zuwa, sannan duk abin da makaranta take buƙata kai ƙoƙari kaga ka bayar. Sannan in ya dawo gida ka ci gaba da kuma bincikar yadda karatun yake. Bayan ka kawo ɗalibi makaranta, ɗanka makaranta ya zo ya koma, ka riƙa bincikansa. Ɗa na gari da zai maka addu'a shine wanda ka ba tarbiyya da idan ɗanka ba tarbiyya ba ilimi, ka baba ya mutu shikenan, mai kuɗi ne an raba kuɗin ya ba da su shikenan ya manta da kai. Aminu ya gabatar da buƙatu wajen shugaban ƙungiyar makarantun Islamiyya, insha Allah na san zai isar. To wannan makaranta za ta ga cewa an turo malamai daga ma'aikatar ilimi insha Allah. A madadin ma'aikatar ilimi insha Allah in dama hali yayi, to kamar yadda take rijistar ne muna da sunanta a ofis ɗinmu, to insha Allah in hali yayi za a iya bata malami wanda hukuma ne ta riƙa biyan sa don ya zo ya ci gaba da taimakawa a tarbiyyar da 'ya'ya da ƙanne na wannan unguwa.
A nasa jawabin Malam Aminu Baba Gwaram ya bayyana tarihin makarantar ne, inda ya ce yanzu haka ta kai kimanin shekaru 48 da kafuwa.
Amma a taƙaice dai makarantar nan akalla ta kai shekara 48 a Ulumul Usuluddin littafizul Qur'an Falaki. Kuma alhamdulillah an fara kawo wannan makaranta ne da ɗalibai maza guda shida, mata guda 18. Mun zauna a gindin bishiya ta bayan gidan Ali Tijjani mai hali, a nan muka fara karatu. Daga nan muka dawo ƙofar gidan Baba Sule, jikin gidan Ɗorawa. Daga nan makaranta tana bunƙasa. Alhaji su mai fata, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, shi ma ya gina mana aji a kurin yamma, wanda har yanzu wannan ajin yana nan. To daga nan Ladi Kansala ta fara gina mana aji a wannan guri, ginin ƙasa. Alhaji Tijjani mai hali shi muka zo gurinsa muka roƙi alfarmarsa ya ba mu guri fi sabilillahi sadaka, shi ma sadaka jariya ga mahaifansa. Wanda a yanzu aƙalla wannan makaranta tana da ɗalibai sama da 285. In Allah da bayan sallah za mu nemi cewar za mu sai da fom Za mu dawo karatun yamma.
Ɗalibai bakwai ne dai suka samu nasarar saukar a wannan makaranta ta tsakanin magariba da isha'i. Karo na farko ya samu halartar ɗalibai da dama da malamai da sauran al'ummar gari.
Abin mamaki baya karewa daga can ƙasar Philippines kuwa, wakilinmu ne Awwal Sabo Galadanci ya rawaito mana cewa an haifi wani alade mai fuskar bil'adama. Don jin cikakken labarin yadda wannan abin mamaki ya faru, ku saurari na Galadanci.
Wannan abun al'ajabi ya faru ne a ƙasar Philippines, inda wata aladiya ta haifi 'ya'ya takwas, amma abun mamaki ɗaya daga cikin 'ya'yan fuskarsa tana yin kama da ta ɗan adam kuma yana yin kuka irin na mutum, kamar yadda mamallakin aladiyar Mr. Alfredo Cardenas ya shaidawa manema labarai, duk da ya ce aladen bai wuce sa'o'i 4 a duniya ba ya riga mu gidan gaskiya. Kazalika Mr. Alfredo ya ce ba wannan ne karan farko da aladiyar tasa ta fara haifar ɗa mai nakasa ba, ko a kwanakin baya ma ta haifi ɗa mai wata irin halitta kamar fuka-fukai da suke fitowa waje su koma ciki. Da take bayyana dalilan da yasa ake samun aladu da ke haihuwar 'ya'ya masu suran mutum, Dr. Aris Miklat ta danganta lamarin da samun mu'amalar jinsi tsakanin mutum da alade. Sai dai wani ɗan uwanta likitan dabbobi ya yi fatali da ta'aliƙin nata, inda ya danganta lamarin da harbuwa da wata cuta mai jirkita halitta da ake harbuwa da ita sakamakon shakar sinadarin kashe kwari a lokacin da dabba take ɗauke da juna biyu. Sannan kuma likitan ya bayyana alade a matsayin dabbar da 'ya'yansu suka fi yawan yin wabi da haifar 'ya'ya masu tawaya da ba su cika yin nisan kwana ba. Ko da yake a ɓangare guda Mr. Alfredo, wato mamallakin aladiyar, ya ce samun aladiyar mai haifar 'ya'ya masu siffar ɗan adam ta zame masa arzika ƙofar arziki, domin duk sanda ta haihu harkoki sukan buɗe masa yayi ta zuba adashi da sanya hannayen jari da kamfanoni. To wannan shi ake kira da rabo na minallahi, tsuntsu daga sama gasasshe.
To ai dama na Galadanci shi Allah buwaye gagar misali ne kuma ba abin da baya yi. Yanzu sai fanninmu na biki.
Biki yayi biki ashe da dangi muka kuri matan.
Cikin lafazin gaisuwa kima da kamala masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haƙurin juna da sake kasancewa da ku a cikin wannan fanni mai farin jini da ɗeba kewar angwaye da amare mai suna Biki Bidiri. Kuma a yau tawagar fannin Biki Bidiri ta sauko ne a garin Kila, inda muka halarci ɗaurin auren 'yar gidan manajan Amdala Bread da ke garin Kila, Alhaji Ayuba. Wato Hawwa'u Alhaji Ayuba wacce aka fi sani da Ummi, da kuma angonta Malam Aminu. Auren dai an ɗaura shi ne a babban masallacin Juma'a na garin Kilar. Bayan da waliyan ango da amarya suka siga, liman kuma ya addu'a ne, sai tawagar fannin Biki Bidiri ta shiga gidansu amarya, inda nan ne iyaye da 'yan uwan wannan amarya suka yi musu addu'ar zaman lafiya a wannan aure.
Sunana Alhaji Ayuba Taliban Gansa, Ciyama na Biredin Hamdala. To ina fatan alkhairi dukkan wanda ya zo shi wajen taron ɗaurin aure. Yadda aka lafiya, Allah mai da kowa lafiya. Allah ya shirya ya ɗaya ba ya ba da zuri'a ta gari sa.
Sunana Alhaji Baba daga Kano. Mun daɗe muna tare da Ayuba, muna harka ta arziki. Fatan mu Allah sanya alheri, Allah ba su zaman lafiya.
Suna na Sabo wasa, yayan ango, yayan uban amarya. Allah Ubangiji duk wanda ya zo nan, Allah wanda ya kawo zo, Allah ya kawo shi lafiya da kuma mai da kowa gida lafiya. Allah Ubangiji albarkaci wannan aure.
Ni ce uwar amarya Hajiya Ladi daga Dutse. Wannan aure yanda aka ɗaura shi, Allah Ubangiji ya sa an ɗaura kenan. Allah ba su zaman lafiya. Allah ba da zuri'a ɗaya ba ya kawo ƙazantar ɗaki ba ta shara ba.
Ni ne kakar amarya aware. Allah kawo musu zaman lafiya.
Matsayina na uwar amarya Hadiza Jama'are. Da fata ina musu fatan alkhairi. Allah sa an yi asa'a.
Ni ne Hajiya Zuwaira. Wannan biki namu na jikokina. Ina farin ciki.
Ki wani aure da Allah Ubangiji ya kawo mu lokaci, mun yi murna, mun yi farin ciki.
Fitowar muke da wuya, abokai da ƙawayen ango da amarya sun magantu.
Ba abu na mutum sai dai wa Allah godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna kowa fatan alkhairi, Allah mai da kowa gida da lafiya, lafiya.
Kai da sauran baƙi suka zo daga nesa, mun gode, mun gode.
Mu kan ba abin da za mu ce da wannan biki sai dai alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To a matsayina dai na babbar ƙawar amarya, ina taya ta farin cikin murnar biki. Ubangiji Allah ya sanya mana da alkhairi.
Allah ya sanyar da alheri, Allah ya sa an yi asa'a.
A ƙarshe ango Marufi Shaguda da amarya Baki Laifi sun yi wa Allah godiya da ya nuna musu wannan rana da addu'ar Allah ba su zaman lafiya.
Sunana Aminu Salisu Zakar. Na ji daɗi matuƙa sosai da sosai, na kuma farin ciki matuƙa. Ina yi wa kowa fatan alkhairi bisa ƙoƙari da jajircewa wajen Halartar wannan gurin ɗaurin aure da suka yi. Na gode sosai da sosai, kuma Allah mai da kowa lafiya. Ina mana fatan alkhairi da fatan zama lafiya.
Ni ce Ummi Ayuba. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya mai da kowa da kowa gidan shi lafiya. Kowa da kowa muna masa barka da zuwa. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Tabbas, yau ma kamar kullum, addu'ar fannin biki bidiri na nan daren bata canza ba. Allah ba da lafiya da zaman lafiya kuma kawo zuriya ɗaya ba. Kamar kullum lambar turo da saƙon gayyata ita ce 09043593571.
Wasu babun suka manto mu ko za mu muranto ba a nuna mana komi.
Yanzu sai fannin nan na aiki da sani tare da Ustashi ta Abubakar Albanin Sara.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana umartar mu da waɗannan ayyukan alkhairi. Abu na farko, yana umartar mu da kashe fitilun ɗakunanmu ko gidajenmu duk lokacin da za mu kwanta. Sannan sai ke cewa wa aqliqul abawaba. Sannan duk wanda ya zo zai shiga gidansa bayan ya yi addu'a, to ya jawo ƙyaurensa da sunan Allah. To duk gidan da aka rufe shi da sunan Allah, babu wani mugu ko ɗan ta'adda da zai buɗe wannan gidan da izinin Allah madaukakin sarki. Yasa manzo Allah ya umarce mu duk lokacin da za mu kwanta mu jawo gidajenmu da ɗakunanmu mu rufe su. Ya ƙara umartar mu da cewa butocinmu wanda aka zuba mana ruwan alwala, to mu ƙoƙari in za mu kwanta mu rufe su domin kada wasu ƙwari masu cutarwa su shiga su cutar da mu, ko masu guba, ko kuma najasa ta shiga. Shi yasa ya ce mu rufe bakin butocinmu. Sai yake cewa wa kamiru ta'ama wa sharaba. Duk lokacin da za mu kwanta mu rufe abincinmu, mu rufe abincinmu domin kada wani ƙwaro ya sa mana guba a ciki ko abin da ya kama da haka. To kula da haka, mu kula da wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi a wajen Jabir bin Abdullahi. Mu yi aiki da shi don mu rayu cikin aminci, ko bayan mutuwa mu samu rahamar Allah madaukakin sarki.
Yanzu sai ci gaban labarin garin nan na sirrin ɓoye tare da Jiyai Suleiman ta cikin fannin nan na halin mutum sabulun wankansa.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci tare da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara mana lafiya, kwanciyar hankali, arziki tare da imani. A cikin labarin garin sirrin ɓoye a cikin wannan sabon labari da muka fara kawo muku. A shirinmu da ya gabata, mun tsaya a daidai lokacin da wani tsuntsun hankaka ya zo yana kewaya mu. A daidai lokacin da muke tare da Janu a cikin lambun Nimas mai cike da kayan itatuwa. Ganin hankakan nan da Janu ta yi, tuni ita Janu ta fahimci cewa wannan tsuntsun hankakan ba na lafiya ba ne, wata alama ce ta matsala da ke nema ya shafe ni. To amma ni ban gane ba. Muna sauri da Janu domin tserewa daga sharrin wannan tsuntsu da har yanzu na kasa fahimtar al'amarin. Tunda ni ban fahimci komai ba, sai na ce, Janu, ai wannan tsuntsun hankakan na gidanku ne domin ni na gan shi kafin da ƙaraso inda kuke. Tsuntsun shi ne ma ya kawo ni har zuwa wajen mahaifinki. Janu ta ce, a'a, wannan ba ɗan Matumba ba ne, shi ai ya san ni, kuma inda shi ne ma zai iya sauka a kaina, kuma zan iya kiran shi ya zo. Wannan na gaya ma turo ma shi aka yi. Na tsaya zan nuna taurin kai, amma sai Janu ta kama hannuna, yaya na, ba fa wasa nake ba, na gaya ma ka zo mu yi gudu mu koma gida. Na yarda da Janu, amma ban yi tsammanin matsalar ta kai haka ba. Muna gudu ni da Janu, tana cewa abin da nake so ni da kai kawai mu ci gaba da addu'a fa, domin har yanzu yana biye da mu. Maharbi Ganga yana tare da matarsa Hilala, mahaifiyar Janu, sai kuma hankakansu wato ɗan Matumbo yana tsalle-tsalle a gefensu tare da ƙoƙarin kama wata fara. Sai suka ga ya tsaya yana kuka, ha ha ha, ya ɗaga kansa sama yana waige-waige. Sannan ya tashi sama fir yana yin kuka babu ƙaƙƙautawa. Maharbi Ganga ya miƙe tsaye da sauri yana cewa, Hilala, lalle akwai matsala gagaruma, ko dai za a farmake mu ko kuma su Janu suna cikin matsala wanda ya zama dole mu kai musu ɗauki. Hilala mahaifiyar Janu ta ce, in dai ba ƙaddara daga Allah ba, ni na yarda da ‘'yata Janu, ba dai mutum ba ko wata dabba. Kai ka sani Janu, mu kanmu garkuwa ce a gare mu. Allah kaɗai shine zai iya turo abin da zai samu Janu ba tare da an iya maganinsa ba. Abin tsoro na shine baƙonmu kada wani abu ya cutar da shi. Maharbi Ganga ya saɓi bindiga da sauran kayan aiki, ya ɗaura takalmin shiga daji, ya ce, Hilala, na bi bayansu domin kai musu ɗauki. Janu ta riƙe min hannu muna gudu tana cewa, yaya kai nake ji ba ni ba, ka yarda da ni, na gaya ma matsala ce a gare ka babba. Muna gudu ni da Janu, sai kawai na ƙwace hannuna daga hannun Janu, inda na tsugunna zan ɗauki wani ƙaton dutse da ke gefen hanya domin in jefi wannan tsuntsun hankaka da yake biye da mu. To amma.
To a gaida Jiyayi, da haka ne kuma shirin yau da goben wannan rana ya kawo ƙarshe. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri, duka muna ƙarƙashin jagoran wannan shiri Alhaji Ali Aminu Falaki. Sunana Aliyu Adamu Gwaram da na shirye shirin na gabatar, mu kasance lafiya daga nan gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a.